Bismillahirrahmanirrahim. Abincin zuciya ta kashi na 17. Na sauraro, kada ku manta da subscribe da liking da comment da kuma sharing a Gida Gida TV. Ya sauke maganar a hankali har da ɗago idanunta ta kalle shi, idanunsa suka haɗu da ya saurin bai da kanta ƙasa. Ya koma ya zauna yana kuma sauke ajiyar zuciya a hankali, ya dafa saitin zuciyarsa yana ɗan juyi cikin kujerar da yake zaune. Ita dai Humaira ta ƙagu ta bar wajen, tsabar bacci take ji, ta saki hamma mai ɗan sauti. Ya ɗago manyan idanunsa ya sauke a kanta, ya lura baccin take ji, ya ja tsaki ya taso daga cikin kujerar. Yana hararar ta ya ce, baki da aikin da ya wuce haka, ki yi ki kuka ki bacci. Daidai lokacin wayarsa ta yi ringing, ya ɗago ya duba sannan ya yi picking. Ka zo yanzun nan, ina jiran ka, Momi ta faɗa a zafafa. Bata jira cewarsa ba ta kashe, ya cire wayar a kunnensa yana kallon Humaira da ta fara gyangyaɗi. Tashi je ki kwanta, ya faɗa kamar mai ciwon baki. Ya miƙe yana ƙara kallon ta. Ya gama tattara kayan sa kan tebur ɗin, ya ɗan goga mata fensir ɗin hannunsa a saman goshinta. Ta ɗan zabura ta buɗe ido ta, ya juya ba tare da ya kuma kallon ta ba ya shige. Cikin dakewa ya nemi guri ya zauna, bai ko kalli inda Anisa ta takure tana kuka akan kujera ba. Ya ɗago ya kalli Momi da take tashka tana bacewa. Kafin ya yi magana ta zabga masa rara ta ce, Faruk, gaya mini wani dangantaka ka haɗa da Jamila? Sau nawa ina maka magana akan wannan yarinyar? Faruk, kana son ganin ɓacin raina ne? Kana son zaman lafiyanka a gidan nan? Ta farzar da huci ta ce, akan wannan banzan yarinyar ka dinga tozarta ni, kana tozarta yan uwanka har da matar da kake shirin aura. Ka wulaƙanta ta a gaban wannan tsinanniyar yarinyar mara mutunci fitsararriya. Kai na ƙarshe na gaya maka, kar fa ka bari in gama fusata da kai, zan yanke mummunan hukunci a kanka. Kusan minti 10 Momi ta ɗauka tana bambami. Kansa a ƙasa sai da ya tabbatar da ta gama hucewa ya numfasa ya ce, ki haƙuri Momi. Daga haka ya miƙe ya fita. Anisa ta bi shi da kallo tana ji kamar ta tashi ta rungume shi. Ta kalli Momi ta ce, Momi, da baki masa faɗa haka ba, wallahi ni fa so nake yi in wawwanka ma yarinyar nan mari dan akan te min wannan wulakancin, wallahi sai na ci ubanta Momi. Momi ta ce, barni da shi, na san matakin da zan ɗauka a kansa na ƙarshe. Duk wani abu da yake yi in dai akan Jamila ne, wallahi ba san sa ba ne. Ta riga da ta gama da shi da Ummi. Na Sadiya kan ba a magana a kai, dan da kin fara magana akan Jamila Sadiya za ta fara kuka, kullum tana gindinta. Na buge ta, na buge ta har na gaji, ba irin wulakancin da ban mata ba, amma wani lokaci har kwana take a wajenta. Anisa ta ce, Momi, to ki je ki samu baban mana, ai shi yana ware. Momi, to ki je ki samu baban mana, ai shi yana warware asiri. Momi ta taba baki ta ce, zan yi maganin ta wallahi, banni da ita kawai. Anisa ta gyaɗa kai ta miƙe, barin je in bashi haƙuri. Sadiya da take jiyo su daga ɗaki ta yi wani dariya mai sauti cikin wani irin farin ciki tana addu'ar Allah ya sa kar Momi ta hana ta zuwa bashi haƙuri. Ta sani in har tsautsayi ya ɗibe ta ta aikata hakan to yau sunan Anisan sorry. Momi ta zaro ido ta ce, wa kar ma ki fara, Faruk ɗin zaki je ki ba haƙuri a yanayin da ya fitar nan? Ai ko ni na tinkare shi a yanzu to sai dai kawai in kau da kai akan wani abu. Bar shi da bakin halinsa kawai, ya je can ya karata, aurenki da shi ne dai babu fashi. Sadiya ta ciza yatsa ta yarfai cike da takaici a fili ta ce, na so a ce kin je, yan rainin hankali kawai. Haka Anisa ta koma gida cike da damuwa, zuwa ta yi su fuskanci juna da masoyin nata, sai gashi kuma an samu akasin hakan. Ko da ta sanar da mahaifiyarta abin da ya faru, ita ma tsinuwa ta dinga yi ma Jamila kala-kala da ita da marainiyar yar tata. Bayan kusan sati 2 da faruwar haka, Anisa ta kuma yunkurin zuwa gun Faruk. Shirinta ta yi ta caɓa gayanta, ta feshe jikinta da kalolin turaruka masu tsabar ƙamshi, har mahaifiyarta tana ƙara mata wani ta kuma fesawa. Tunda ta fito harabar gidansa, aminin mahaifinta da ke tsaye a cikin motarsa yana kiran wayar abokin nasa, ƙamshin turaren ya janyo hankalinsa gare ta. Ya ɗago ya kalle ta har za ta wuce ta gansa, ta ƙaraso cikin takunta na kwarkwasa, ta ƙaraso gare shi, ta ɗan duka ta gaida shi cikin sakin fuska ya amsa yana kallon ta sosai. Daga farko soyayya mata nasiha na irin mummunar shigan da ta riga da siket ne a jikinta da ta kama ta ɗamɗam, kai ka ce a jikinta aka ɗinka shi. Ɗan fingilin hijabi ta saka peach color da ya yi tos da kayanta. Hijabin na da ɗan tsayi dan ya kusa isa gwiwar ƙafarta, amma shara-shara ne ya fi lafiyar jikinta ta inda ya bayyanar da duk wani tudu da gangare na jikinta, komi a bayyane yake.
Ya zuba wa ƙirjinta ido, nan fa ɗan ya fara ƙoƙarin canza masa kyakkyawan ƙudurinsa zuwa mai muni. Ta ga irin kallon da yake mata, don haka ta ɗan tsargu ta juya za ta tafi. Ya ce, "Jima na Anisa, babanki na ciki ne?" Ta girgiza kai ta ce bai dawo ba. Ta ci gaba da tafiya. Ya zuba wa mazaunanta ido yana ganin yadda suke juyawa. Ya kau da kansa yana ƙoƙarin cire abin a ransa har da yin ista'aza. Ya nufi motarsa cikin wani irin yanayi, ya buɗe motar ya shiga. Mai gadi ya buɗe masa gate ya fita. Tana tsaye a bakin hanya tana jiran Napep. Mafiya yawan mazan da suke wucewa sukan shagaltu da kallonta a hankali. A haka shi ma Alhaji Atiku ya iso da ya tsaya a gefenta. A ransa yana jin cewa ya samu damar da zai mata nasihar da ya kasa mata ɗazun a cikin gida. Ta ƙaraso gare shi sakamakon hon ɗin da ya dinga mata. Ta ɗan leƙo, ya ce mata, "Ina za ki je ne? Shigo mana in ajiye ki." Ta buɗe ta shiga tana gaya masa inda za ta je ɗin. Ya nausa motarsa yana son mata nasiha kan cewa ta ji tsoron Allah, ta daina mummunan shiga, domin hakan yana jefa mazaje da yawa a cikin halaka, don ba kowane namiji ke iya kau da kai a irin hakan ba. Wani in hakan ya ɗaga masa sha'awa, ko bai samu ya yi zina da ita ba, zai je ya yi da wata. Wani ya aikata mummunan aikin da ya addabe mu a yanzu, wato fyaɗe, har ma ƙananan yaran da ba su ji ba ba su gani ba. Wani kuma ya je ya biya ma kansa buƙata. Ga su nan dai hanyoyin suna da yawa, kuma ke ce sila, wallahi Allah ba zai bar ki ba. Sai dai wannan tarin tunanin na Alhaji Atiku ya kasa furta shi a bakinsa sosai. Shaidan ya yi tasiri a jikinsa. Da daɗin ƙamshin da ke fita a jikinta ya kashe masa jiki sosai. Wani irin sha'awar da ya dinga fuskar sauyi ya zubilla. Ya ɗago ido ya kalle ta, idanunta na jikin wayar da take chatin, hankalinta a kwance. Ya ɗan yi gyaran murya ya ce, "Anisa, kin girma fa sosai, ya kamata mu aurar da ke." Ta ɗan yi dariya kanta na ƙasa. Ya ce, "Kina da saurayin ma kuwa?" Ta ɗan ɗago ta kalle shi sannan ta ce, "Eh." "A haba dai, yanzu kina da saurayi ya barki da yar wannan waya kamar kin nan?" Ta ɗan jujjuya wayar hannunta ta ce, "Ba dad ba ne, kullum sai na masa magana ya canza min, bai canza ba." Alhaji Atiku ya murmushin nasara ya ce, "Au, ai in dai shi zai canza miki waya, to ba za ki riƙe babbar waya ba, sabgoginsa ai sun fi ƙarfinsa. Kar ki damu, ni zan canza miki." Ya ɗago jibgegiyar wayarsa da yake cajin ya ce, "Kina son irin wannan?" Ta zaro ido gami da saurin taɓa wayar ta ce, "Ina so." Ya gyaɗa kai ya ce, "Zan saya miki sabuwar ta fil a kwali." Ta ɗago ido da mamaki ta kalle sa. Ya kashe mata ido ɗaya ya ce, "Kin fi ƙarfin haka a waje na, big girl." Ta tafa hannu tana dariya ta ce, "Na gode sosai." Abba ya mai da kallon sa kan titi ya ce, "Mu je mu ɗan sha kofi kafin in je in sauke ki, ko yunwa nake ji." Humaira tana shiga ɗakin Faruk ta yi tozali da shi yana kwance kan doguwar kujera, ya rufe jikinsa da bargo daga wuya zuwa fuskarsa. Fuskarsa ne kawai a waje. Har ta ajiye abincin tana kallonsa, duk da shirme irin nata ta gano kamar bai da lafiya. Haka kamar za ta fita sai kuma ta ƙaraso gare shi ta ɗan duka dab fuskarsa a hankali ta ce, "Yaya?" Da ƙyar ya buɗe idanunsa ya kalle ta, ba ƙaramin kaɗuwa sai da yanayin idanunsa da ta gani ba. Ta durƙusa a kan gwiwoyinta tana kallonsa ta ce, "Baka da lafiya ne?" Zuba mata ido ya sosai, bai iya furta komi ba. Idanunta ya ɗan yi kwalkwal kamar za ta yi kuka. Ta ce, "In je in kira maka momi?" Ganin bai amsa ba ne ya sa ta ta miƙe da sauri. Cikin ƙarfin hali ya ce, "Yaki." Ta dawo ta duka ya lallaɓa, da ƙyar ya tashi ta ɗaga masa filan kan kujerar ya samu ya zauna. Sannan ya kalle ta ya ce, "Za ki haɗa min tea?" Ta ɗaga kanta ya ce, "To haɗa min." Ta shiga kicin ɗin falon da sauri ta haɗo ta kawo masa, ta duka ta miƙa masa tana kallonsa ta ce, "Sannu." Kira kawai ya ɗaga alamar ya amsa, sannan ya ɗan sha tea ɗin kaɗan ya nuna mata bayan kujerar da yatsansa yana afa hannu. Ta tashi ta leƙa gun, ta ga wani ɗan ƙaramin sif, ta buɗe. Tarin magungunan da ta gani a gun sai da ya bata tsoro. Ta ɗauko ta kawo masa, ya birkita ya ɗebi wanda zai ɗiba ya sha. Ta ɗaga sauran ta mayar. Kafin ta dawo ya kwanta, ya mayar da bargon ya rufa ya ƙudundune. Ta zo za ta wuce ya ce, Ban ce fa ki tara min mutane ba, kina ji na?" Ta ce, To ba iya momi kawai zan faɗa, sai Hajja da Ummi da Daɗi sai Sadiya." Mamaki ne ka ya hana shi ko da rinsa idanunsa yana aikin kallon ta. Ya ɗan ja siririn tsaki ya ce, "Ban aike ki gaya wa kowa ba." Ta zaro ido kamar za ta yi kuka ta ce, "Har momi?" Ya tsina fuska ya yatsuna fuska. Yarinyar nan tana yawan sa shi magana, duk kesa da yawan magana, in har sun haɗu sai ta sa shi magana.
Ya zuba mata ido yana kallon ta hankali, kuma ya lumshe idanunsa, nan kuma bacci ya ɗauke sa. Ta kalle shi ta ce, "Yaya?" Jin bai amsa ba ne ya sa ta tashi ta fita ita ma. Alhaji Atiku ya sauke Hadisa a bakin gate, sannan ya ce mata in ta gama ta kira shi zo ya maida ta. Ta ɗan yi murmushi ta ce masa to. Ya ɗan kashe mata ido, ta yi dariya a ranta tana tunanin ta samu hanyar cin kuɗinsa. Sai ta masa ƙwaiƙwai kafin ta rabu da shi, tuno abin da ya gaya mata da suka je shan kofi. Tana shiga cikin gidan ta tuna kashedin da Faruk ya mata na turare. Ta ɗan yi jim a ranta tana tunanin ya za ta yi, kuma so take su haɗu. Ta dinga tunani har ta shiga cikin gidan, ta ce ba za ta bari su haɗu ba don ba ta son yau su samu matsala ko kaɗan. Za ta shiga ta gaida Momi kawai ta koma, in ya so ta sake zuwa. Magunguna a musulunci, maganin ƙarin ni'ima ga mace, kuma yana maganin ciwon sanyi sosai da yardar Allah. Man habbatu sauda, man hulba, man na'ana'a, man tafarnuwa, zaitulus, ki haɗa su guri guda ki sha. Kina sha ki tashi tsaye ki 15 minutes a tsaye, za ki sha mamaki. Kafin ki zauna za ki ji maganin yana aiki a jikinki. Matsalar shine in baki tashi a take ba. Amma friend, bai kamata ka yi ta zama da ciwo haka kana ɓoyewa ba fa. Faruk ya ɗan gyara zama ya kalli Faisal. Ina shan magani kuma ina ganin likita. Bayan haka ai ko da ba wata cuta mai illatarwa ba ne, ina yawan shan ruwa. Faisal bai wani mamakin furucin abokin nasa ba don ya san zai yi fin haka. Ya ce duk da haka yana da kyau su san condition ɗin da kake ciki saboda yanayin rayuwa. Lumshe idanunsa kawai bai kuma yin magana ba. Sun jima a haka sannan Faisal ya tashi yana fita yana faɗin, "Barin ɗan leƙa gun Daddy ɗina, tun ɗazun ya kira ni." Miƙewa Faruk ɗin ma yayi, kusan tare suka fita. Faisal ya shiga motarsa ya fita. Hankali Faruk yake tafiya ɗan gaba ɗaya jikinsa babu ƙarfi. Sashin Hajji ya shiga, su uku ne a falon. Sadiya tana kwance a kan doguwar kujera, Humaira kuma tana gurfana a gaban Hajja riƙe da reza tana yanke mata farce. Dukansu da uniform a jikinsu na boko. Hijabin kawai suka cire. Tun shigar sa Hajja ta zuba masa ido har ya zauna a saman sofar da ke fuskantar ta. Yana ɗago ido da suka haɗa ido ya wani ɓata rai. Hajja ta ɗan murmusa a ranta ta ce, "Allah mai yanda ya so da bawa." Kusan fin sati kenan tana ganin sa cikin rashin lafiya. Da ta faɗa sai ya ɓata rai ya ce lafiya yake. Hajja, ki gyara ƙafa. Humaira ta faɗa tana tankwara ƙafar Hajja. Yau na ga ta kaina. Don Allah takwara, karki yanke ni. Sadiya ta sauko daga kan kujerar da ta ƙaraso kusa da su tana leƙa yadda ake yanka farcen tana dariya ta ce, "Kai Hajja, wallahi kin fiye tsoro. Kin ci gidanku Sadiya. In banda ma ido na da bai ganin farcen da kyau, mai zai hana bai zai sa ni miƙa muku reza? Inna lillahi," Hajja ta faɗa da ɗan ƙarfi ta ce, "Takwara, kin yanke ni wallahi." Humaira ta zaro ido tana kallon bakin reza ta ce, "Ban yanke ki ba fa Hajja." Hajja ta janye kafar ta ce, "Wallahi kin yanke ni. Ke da na yarda da hankalinki yasa nake sa ki, amma yau kam kin min tsiya." Humaira ta turo baki, "Gaskiya Hajja kin tsufa da yawa, ko jini fa ban gani a jikin rezar ba, baki wani ce zaki wani ce na yanke ki. Wato kin fi son ki ga jini ko? To aniyan ki ta biki ban guri a nan ja'ira." To ke ma Hajja sai ki wani damu mutane wai a yanke miki farce. Ta dan ajiye maganar a hankali lokacin da suka haɗa ido da Faruk da ya haɗa hannu a ƙirji yana kallon su. "Ba ni rezan nan dan gidanku," Hajja ta faɗa tana miƙo hannu. Sadiya ta ce, "Kawo in yanke miki." A ku bar shi, a'a ku bar shi kawai. In ya ƙara haske zan yanke kayana, ai ba idan ne ban da shi kwata-kwata ba. Sadiya ta toshe bakinta don ba ta son dariyarta ya fito fili. In ban da Hajja da ƙi faɗi wani haske ne ya fi na bayan azahar, Sadiya ta faɗa a ranta. Faruk ya kalle su ya ce, "Shi nufam ɗin an muku shi na zaman gida ne?" Miƙewa suka yi dukansu suka fita da saurinsu ba tare da sun kalle shi ba. Hajja ta kalle shi tana mai da rezar ta cikin gidansa. Ta ce, "Umaru Sanda kafi mata yanga, miskili kafi mahaukacin ban haushi. Umaru na Aisha ko wannan Umar ɗin na wace ce oho?" Faruk ya ɗan haɗe gira yana kallon yatsanta da ta ce an yanke mata. Ta ce, "Faruk, baka da lafiya. Kowa ya ganka ya ga majinyaci. Na faji sauƙi Hajja. Gaba ɗaya kin dame ni haka ki haɗa ni da su Daddy." Ta ce au, ta ce oh, so kake a zuba maka ido? Ba gashi ka ɗan ji daɗi ba da aka ɗaura maka ruwa. Ya gyara zaman sa ya ce, "In fa kika cika min kunni zan bar miki falonki." Dariya kawai Hajja ta yi ta miƙe tana faɗin, "Ni dai bakina na magana ne ba na gani a yi fuska ba. Gana bayan layin ku big girl, ki zo ki amshi wayar ki." Cikin wani farin ciki Anisa da tashi ta ɗauki mayafinta ta mafa.
Ta yafa ta ɗauki turare ta feshe jikinta da shi sosai. Mamanta tana kallon ta ta fita ba tare da ta tambayi ina za ta je ba. Tana isa ya buɗe mata ƙofar motar ta shiga ta zauna, ya bi ta da kallo yana shaƙar ƙamshinta yana murmushi. Ta ɗan murmusa kanta a ƙasa ta gaida shi, ya ɗauko wayar sabuwar ta fila kwali ya bata. Cikin wani irin farin cikin da ta kasa ɓoyewa ta fara buɗe wayar, ya zuba mata ido yana kallon ta har ta gama buɗewa ta ɗago tana dariya ta ce, "Abba, na gode." Ya riƙo hannunta yana murza tafin hannunta ya ce, "Kin fi ƙarfin haka a wajena, amma ki daina ce min abban na," ya faɗa yana ƙoƙarin rungumo ta jikinsa. Ta ce, "To me zan ce maka? Na ga haka su Rukayya suke gaya maka, kuma ni ma ai daddy suke gaya ma daɗi na." Ya ce, "To ai su su Rukayya kika ce, ke da su ai ba ɗaya ba ne, ke da kike shirin ki dawo uwarsu." Anisa ta ɗan zaro ido ta kalle shi, ya kashe mata ido. "Ko ba sake aure tsoho sa'an babanki ba, Anisa?" Anisa ta kawo da kai da ɗan mamakin sa, tana sane su suka karɓi sadakinta amma yake gaya mata magana irin haka. Kai ko ba ta da saurayi ita kuwa wani tsautsayi da bala'in ne zai kai ta aurensa? Ai tsakaninta da shi kawai ta tatsi nata. Ta tatsi na tatsa ta bar shi tunda ta lura shi ɗin wawa ne. "Me kike tunani?" ya tambaye ta. Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Babu." Dan fa fara tattaba jikinta da ta yi yunƙurin hana shi in ta kalli wayar sai ta rabu da shi. Sun jima a cikin motar kafin suka rabu, ya tula mata kuɗi ta koma gida, shi ma ya tafiyarsa. Abin mamaki shine da ta tafi da wayar gidan, mamanta bata wani damu da bincike ya bata ba. Tunda ta tambaye ta, ta ce mata, "Baba wani gara ne da bayi da aikin yi, wai shi yana suna." Maman ta kalli wayan ta kalle ta da mamaki ta ce, "Wannan tsadaddiyar wayar, Anisa? Kin san yana da wanda zaki aura a hannu kika karɓi wannan uban dukiya, inda ga baya ya zo ya ce ki biya shi ba?" Cikin koyin kula Anisa ta ce, "Bai isa ba ya sa ni in biya ba, ai ba roƙon sa ne ba, ki dai kula," ta faɗa tana miƙewa. Amma Faruk, na maka magana kan kayan lefen na har na gaji, wai me ke damun ka ne?" Faruk ya miƙe tsaye yana gyara ɗamararsa ya ce, "Mommy, yanzu ba isasshen kuɗi a hannuna ne, amma insha Allah ending this month ɗin nan zan ba da. Kamar nawa zan bayar?" Mommy ta ce, "Ka ba da 2 million kawai." Faruk ya ɗan zaro ido. "Miliyan 2, Mommy, kayan auren? Haba Mommy, a tausaya ma talaka iri na mana," ya faɗa yana shirin fita. Dariya ya faɗa yana shirin fita. Dariya yanayin da ya yi maganar ya bata, don haka ta ɗan murmusa tana kallonsa, shi ma ɗan murmushin ya fita da ɗan saurinsa. Ya koma part ɗinsa, yana shiga ya wuce ɗaki ya ɗauko jakar da yake haɗa kayan ayyukansa ya dawo falo. Yana shirya abubuwan da yake da buƙata a jakar Faisal ya kira sa, yana ɗagawa Faisal ya ce masa, "Ni fa na wuce." Faruk ya ce, "Ok, ni ma gani nan zuwa." "A haba dai, ka warke ne daga shan drip? Da dai ka zauna jikinka ya ƙara ƙarfi." Mika Faruk ya ajiye wayar akan kujera ya koma ciki don ɗauko wani takarda ba tare da ya kashe ba. Faisal ya dinga faɗin "Hello, hello" daidai lokacin da Umaira ta ƙwanƙwasa ƙofar har sau uku. Jin shiru ya sa ta turowa ta ɗan leƙa, ba ta ga kowa a falon ba, don haka ta shigo. Jin kamar ana magana a waya ya sa ta ƙarasa wajen daidai lokacin Faisal ya ja tsaki ya kashe wayar, ya san halinsa, don haka ya gane ajiyewa ya shiga wata sabgar. Humaira tana ƙoƙarin juyawa da basket ɗin hannunta, idanunta ya sauka akan 'yar ƙaramar bindigar da ke ajiye akan kujerar. A firgice ta saki razanannen ƙara ta yi baya. Ya saurin sake folding hannunsa ya fito. "Ke lafiya kuwa?" ya faɗa yana ƙarasowa. Ta ja da baya jikinta na ɓari, ya kai dubansa inda idanunta yake kallo. Ya ja dogon tsaki yana haɗe rai ya ƙarasa ya ɗauki bindigar ya soka a aljihunsa gami da ɗaukar jakar. Jakan ya goya a baya, ya ɗauko wani leda ya miƙa mata yana hararta. Ta ƙaraso ta karɓa, hannunta na ɓari. Ya ce, "Kina ji na? Duk ran da kika kuma shigo min nan kai tsaye haka ba tare da na baki izini ba, sai na fasa wannan kan nakin," ya faɗa yana ƙoƙarin tura takardar da ya ɗauko a aljihunsa. Cikin tsoro ta kalle shi, a tunaninta bindiga zai ɗauko ya fasa kanta kamar yadda ya faɗa. Ta durƙusa da sauri tana ɓari, "Don Allah ya ka yi haƙuri, ba zan sake ba, don Allah kar ka harbe ni." Ido ya tsira mata sosai har ya gama tusa takardar, sai da ta ga ya ciro hannunsa ba bindigar. Ta saki ajiyar zuciya ta tashi tana tafiya tana jiwa tana kallon sa ta fice a falon. Ya girgiza kansa kawai ya fita, yana tunanin ma'aunin da ya kamata ya ajiye yarinyar nan. Tana shiga falonsa ta zauna tana ajiyar zuciya. Ummi ta fito da bowl ɗin fruit daga kicin, tana kallon ta, ta zauna kusa da ita. Humaira ta jiyo ta kalle ta tana zaro ido ta ce, "Ummi, ashe ɓarawo ne?" Sai kuma ta dafa bakinta ta girgiza kanta, ta san bai zama hakan ba ne.
Sai kuma ta ce, "Ai mai kashe mutane ne." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Ummi ta faɗa cikin tashin hankali tana kallon ta. Na shige su ni Jamila. Dan Allah Humaira, me ya kawo wannan maganar bakinki? Wallahi Ummi, ashe yana da bindiga, yanzu ma da shi ya fita. Ummi ta sauke ajiyar zuciya tana jijjiga kai ta ce, "Ba kashe mutane yake ba Humaira, ba kin san aikinsa ba ne? Aikin nasa ai sai da riƙe bindiga, ko baki san SAS ba ne?" SAS kuma? Ummi, zane fa yake yi, kullum abin da yake yi kenan in yana gida. Ummi ta jijjiga kai ta ce, "Humaira, dan Allah in baki san abu ba ki daina faɗa." Ummi, to na ga baya sa uniform. Eh, shi babba ne. Kawai Ummi ta faɗa a taƙaice dan ta lura ba za ta fahimce ta ba. Meye wannan? Ummi ta tambaya tana nuna ledar da Humaira ta shigo da shi. Sai a sannan ta tuna da ledar da ledan ta ɗago tana faɗi, "Ni ma ban sani ba, shine ya bani." Ta buɗe ta juye a wajen, kayan cosmetics ne masu yawa a ciki. Ummi ta taɓa baki ta ce, "Allah ma ya sa ke ba gwanar kwalliya ba ne, ya dai yi asarar kuɗinsa ne kawai." Ba sauraro, bari mu dakata da sai Allah kai mu lokaci na gaba sai mu dora daga inda muka tsaya. Kada ku manta da subscribe da liking da comment da kuma sharing. Bisala.